Hukumomi a ƙasar nan ke tabbatar da katsewar babbar tashar samar da wutar lantarki ta ƙasa, wato National Grid, a fagen siyasa kuwa, lamarin sauyin sheƙa da yadda jam'iyyar NNPP ta kama wuta a jihar Kano ne cikin wannan yini ya ɗauki hankalin ƙasar, musamman ma dai jihohin arewaci da take zama uwa ga siyasar su.
Ina so in sanar da ku cewa da fati ta Kano da ta ƙasa da jagora na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran jagorori, duk abin da yake faruwa ba da lamuncewar mu bane.
Mun zauna da shugabanni na jam'iyya, mun bar da ta kanmu ga wannan maganganu da yi.
To sai a jihar Jigawa, yayin da ake zaton wuta a maƙera, sai gashi an same ta a masaƙa. Domin kuwa jam'iyyar ADC ce ta karɓi wasu magoya bayan jam'iyyar APC mai mulki a wannan jiha bisa waɗansu dalilai.
Mun ga jam'iyyar APC ba za ta iya ba, musamman yadda ta lalata ƙasar nan tamu ta Najeriya, ta kuma lalata mana wannan jiha tamu ta
Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar wannan lokaci. Misalan mu, assalamu alaikum. Muhammad Aminu Warshwaje nake muku sallama ta cikin wannan shiri na Baki Kan Yanka Wuya da ke baiwa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan sashi na 39 ya ba su dama. Yayin da wasu rahotanni daga hukumomin ƙasar nan ke bayyana cewa babbar tashar wutar lantarki, wato National Grid, ta katse da yammacin wannan rana ta Litinin. A ɓangaren siyasa kuwa, babu wani babban labarin da ya wuce yadda 'ya'yan jam'iyyun hamayya ke ta rige-rigen kama guri cikin gidan jam'iyyar APC mai mulki, walau dai saboda takaddamar cikin gida ko kuma wani dalili da mai yi ne kaɗai kawai ya san kayansa. Wani lamari dai a iya kiransa da annoba irin ta siyasa da ta taso sauran jam'iyyu gaba a daidai lokacin da ake tsammanin dunkulewa da kuma daidaita tsayawarsu saboda kusantowar lokacin neman madafin iko. Ko da a jihar Kano ma dai wutar takaddama ce ta kama a wannan lokaci sakamakon wayar garin da aka yi da wasu kiraye-kiraye na gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ya yi wa Allah da ma'aiki ya bar jam'iyyar NNPP ya koma APC. Kular wannan da'awa dai ta faru ne daga matakin wasu ƙananan hukumomin jihar, wadda bayan wani lokaci da fitarsa sai ga kira daga uwar jam'iyyar da cewa babu maganar fita daga jam'iyyar NNPP. Kawunan 'ya'yan jam'iyyar a yau Litinin da ya shiga ruɗanin rashin sanin makoma da kuma tudun dafawa, domin manyan da ya kamata a ce zuwa yanzu sun wayar da kan magoya bayan sun ja bakinsu sun yi gum. Illa dai masu kiraye-kirayen da ke ci gaba da fayyace matsayarsu ta ganin dacewar sauya shekara tun kafin lokaci ya ƙure. Ko da yake a wannan kadami akwai wasu maganganu guda biyu da ke haska cewa ko dai an samu saɓani ne tsakanin jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ko kuma wannan abu da ke faruwa yanzu na daga cikin ƙulle-ƙullen siyasa da burin wasu na ganin dole sai an rabu. Wannan dai ya zo ne a daidai lokacin da ake tsaka da cece kuce kan batun bada tikitin takarar majalisar jiha ga manyan 'ya'yan 'yan majalisar nan guda biyu da suka rasu a makon da ya gabata, kasancewar wasu na zargin an yi musu rashin adalci. Tindewar jam'iyyar ta NNPP a jihar Kano ta bakin shugabanta Hamisu Suleiman Dungurawa ta nesanta kanta da wannan kiraye-kiraye da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ke yi na cewa gwamna ya yi wa Allah da ma'aiki su bar jam'iyyar NNPP zuwa APC.
Irin abubuwan da suke faruwa a wannan jihar Kano dangane da wasu da suke so za su koma APC. Ina so in sanar da ku cewa da fati ta Kano da ta ƙasa da jagora na ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran jagorori, duk abin da yake faruwa ba da lamuncewar mu bane. Hasali ma duk abin da za mu yi mun yi don su yi haƙuri kar su koma APC saboda haƙƙinmu da ke kansu kuma haƙƙin jama'ar Kano, amma abubuwa sun ci tura. A madadinmu gaba ɗaya muna sake roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar su bar wannan jam'iyya ta NNPP, saboda wannan jam'iyya ita ce ta sa muka ci zaɓe, kuma alhamdulillah talaka ita suka zaɓa.
To sai bayan ɗan lokaci kaɗan da wannan taron manema labarai da shugaban jam'iyyar ya kira, sai aka jiyo mataimakinsa Abdullahi Zubairu na cewa babu yawunsa a cikin wannan sanarwa da shugaban jam'iyyar jihar yake yi.
Mun zauna da shugabanni na jam'iyya, mun bar da ta kanmu ga wannan maganganu da yi, kuma muna kira ga mai girma jagora da mai girma gwamna su haɗa kansu su nema mana makoma a jam'iyyar APC. Wannan shine zai taimakawa wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya. Kuma mai girma jagora, Muna ba da shawara da ka saurari al'ummarka, musamman 'yan Kwankwasiya, saboda maganganu da suke yi na wannan tafiya. Wannan in ka saurare su za su gaya maka gaskiyar abin da yake ciki, ba wasu tsiraran mutane ba wanda suke gefe kawai suna gaya maka abin da suke gani, son zuciyarsu da son ransu.
To ba ga iyakanta jam'iyyar ba, ko daga wasu magoya baya an jiyo mai magana da yawun shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kano, Honorable Siraja Imam Dala, na fitar da wata sanarwa da ke baiwa shugabannin ƙananan hukumomin umarni su tattauna kan wannan batu na komawa jam'iyyar APC.
Wannan sanarwa tana da matuƙar muhimmanci. Ana sanar da kowane shugaba na ƙaramar hukuma ya nemi shugabanninsa na kokas da kwamishinoni da kuma duk wanda suke da mukamai na gwamnati domin su tattauna su fidda matsaya kamar yadda mutanen Rogo suka fitar da matsaya. Matsayar ita ce shine da jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnanmu Abba Kabir Yusuf su kwashe mu gabaki ɗaya domin mu shiga jam'iyyar APC, domin muna ganin shine hanya maslaha wadda za ta kawo mana alkhairi baki ɗaya. Ba ma son rarrabuwa, kuma wannan shine fatanmu, kuma haka aka ba da umarni kowa ya yi.
Haka dai aka shafe yinin wannan rana ta Litinin, wannan ɓangare na faɗa, wancan kuma na warwarewa. Amma kuma duk da haka jagororin sun ƙi magamtuwa, yayin da su ma 'ya'yan jam'iyyar APC a wata majiya ke cewa an hana su furta komai game da wannan takaddama da a iya cewa su a daɗin su ta yiwu ko dan su ma saboda tasu ta ishe su ne. Ko da yake a wata majiyar jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, an ce ya shiga wata ganawa da wasu masu ruwa da tsaki, yayin da shi ma gwamna har zuwa yanzu bai ɓara ba, ta yiwu ko sai nan gaba kaɗan. Mudanan jihar Jigawa mu kuma fara da ƙaramar hukumar Dutse da wasu magoya bayan jam'iyyar APC suka bar ta zuwa jam'iyyar ADC, kamar yadda muka jiyo jagoran masu sauyin shekara Awal Mai Kayan Miya na bayyana dalilai.
Mun zo mun ziyarci mai girma ciyama da mai girma sakatare da sauran 'yan jam'iyya. Daga yau wannan rana, da ni da al'umma ta na wannan karamar hukumar Dutse, mun zo wannan ofishin jam'iyya wurin shugabanci domin mun koma jam'iyyar ADC mai alamar masabiha. Tare da al'ummata da shugabanci na mazaɓu na akwatuna da kimanin mutum 10,000. Kuma kowanne wannan mutum da muka dawo da shi mun zauna mun tuntuɓa. A baya mun yi shira a wannan gidan rediyo naku mai albarka, wanda muka zauna da ni da al'ummata akan cewar za mu koma wata jam'iyya domin mun ga jam'iyyar APC ba za ta iya ba, musamman yadda ta lalata ƙasar nan tamu ta Najeriya, ta kuma lalata mana wannan jiha tamu ta Jigawa. Ba dan komai ba, an samu wasu 'yan baranda, 'yan gutsuri tsoma suna cewa ana yin daidai, amma ga mai hankali, ga wanda ya san me yake yi, ya fito, abun kunya ne mutum ma ya zai ce yana jam'iyyar APC. Mun yadda wannan manufofi na wannan jam'iyya ta ADC, wannan ne ya sa muka zo da ni da al'ummata. Insha Allahu za mu zo mu yi wannan jam'iyya, za mu zo mu yi dukkanin abin da za mu yi domin mu canza gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, mu canza gwamnatin jihar Jigawa, mu canza ƙaramar hukuma, mu dawo da sabuwar Najeriya insha Allah.
Wanda shi ma guda daga cikin magoya bayan wannan tafiya, Umar Abdullahi, ya fayyace nasa dalili na amincewa su ɗunguma zuwa jam'iyyar ADC daga inuwar jam'iyya mai mulki.
A madadin APC wanda muka dawo jam'iyyar ADC gabaki ɗaya, ranka tafkar a mazaɓu 11 gabaki ɗayan mu mun dawo mun tattara mun ƙarƙashin jagorancin Alhaji Awolu Mai Kayan Miya. Yan siyasa sun san mu, sun san su waye mu, mu ma kuma mun san waye Alhaji. In Allah ya so da iyakai da fata za mu duk wata gudunmawa da ake so za mu barin Allah ya so ya.
Me kuka gani a jam'iyyar ADC wajen ganin kun ajiye jam'iyyar ku zuwa ita wannan jam'iyya?
To ita wannan jam'iyya, magana ta fi sabilillahi, ta zo da abubuwa daban-daban, kama daga haɗin kan jama'a, baiwa matasa dama, nakasassu, mata, kawai dai da abubuwa dai gabaki ɗaya da ba za su lissafu ba.
Dr. Isa Musa Matara dai shine jigo cikin jam'iyyar Munjiyo, yana mai baiwa waɗannan mutane tabbacin tafiya tare da su, har ma da kyakkyawan fatan kafa gwamnati a zaɓen shekarar 2027.
Muna meeting na ainihin State Working Committee, sai ga wasu gungu na al'umma wanda al'umma ce ta jihar Jigawa, wanda suka ga wannan tukin tsaye da ake yi ba za su iya bin sa ba, suka ce kwada su su samu kujera su zauna a yi tafiya da su cikin mutunci. Dama muna faɗa al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba kuma a rediyo wai ta Hausa ko ta wani yare ba, da Turanci mun yi shi, cewar ADC jam'iyya ce ta kowa. ADC jam'iyya ce da ta ba wa matasa dama, ta ba wa mata dama, ta ba masu buƙata ta musamman dama. Kuma ADC jam'iyya ce wanda wani mutum ba zai iya shiga gidansa kawai ya rubuta.
Sunan mutane ci su ne shugabanni ba, wanda ba na tunanin a Najeriya akwai wata jam'iyya, Alhaji Nura, da ta kafa irin wannan tsarin na ADC. Kuma da yardar Allah subhanahu wataala na tabbatar da suka shigo cikin wannan jam'iyya, mu kuma za mu musu adalci. Kuɗi muka baku kuka shigo? Makami muka ce za mu baku? Wani guri muka ce za mu kai ku? To sha'awa ce da mu da su, sun ga muna yi, suka ce to abin da muke ba magana ce wai ta jam'iyya ba, yanzu jihadi muke. To wannan jihadin kuma dole zo su ba da gudunmawa. To muna roƙon Allah ya ba mu iko mu kafa shugabanci a Najeriya, mu kafa shugabanci a Jigawa. Dan kamar a Jigawa ina faɗa maka, kafin ƙarfe 10:30 na safe ADC ta kaɗa APC.
Dr. Isa Musa Matara jigo a jam'iyyar ADC kenan. Daga wannan sai mu koma jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu dan ɗauko kalaman da muka jiyo Usaini Ori na yi kan jaddada goyon bayansa ga tafiyar hasken Birnin Kudu da Buji.
Akwai shugabanmu na mazaɓa wanda yake dan uwana ne, Bulata ne na Baldu. Muna nan muna rabe rabe, muna rabe rabe, yake cewa ai ga gida an buɗe, gidan nan kuma na haske ne, kuma dama sunansa haske. Ya ce to shugaba, tunda ka ɗaukace mu mun ɗaukake mu, dama ba ma san tafiya ba babba, amma tunda babban mun ga ba mai cin zaliba ne, babba ne mai adalci, tunda kai magana ma da Alhaji Dan Baba Samamiya, to fa mun bi. Ka yarda mun bi? Nace mun bi. Ka yarda mun bi? Nace mun bi. Nace da mu da warja mu da fulanin mu da kanawa mu gaba ɗaya mun tattara mun bi. Suka kuma yi mun na'am. Na yi gona taho, na zo na zauna, na samu mai girma Alhaji Dan Baba Samamiya, muka ce Alhaji, tunda kai ne alherin mu, mu duk inda ka shiga in rana za ka kai mu, za ka kai mu, kai ne uwar mu, kai ne uban mu. Mu dai hasken nan da muke gani, tunda ni kaga hingurin a koran kogi nake, koran kogin da nake an koran na komo bayan gari jikin makabarta, guri na duhu ne gaba ɗaya. Yaro ma yanzu in magariba ta yi ko isha ba zai iya zuwa da kwara ba. Amma ikon Allah, higowa wannan hasken ya bani kyautar sola 10, na kuma ɗaura ta, jama'a kowa ya saida. Ya bani kyautar sola 10. Ubangiji Allah ji kan ma'aifa, Ubangiji Allah ƙara haskakawa, Allah kuma ya hige mana gaba. Jagora nan Alhaji Dan Baba, shugabancin nan da ka ɗauka, Ubangiji Allah baka damar yi, Allah ya sa ka riƙe amana inda muka riƙe ka amana.
Kwada shi ma Isa Dalhashin gurin daga dai jam'iyyar ta APC wata ganawa ya ce sun yi da hasken na Birnin Kudu da Abuji bisa jagorancin wakilin sa Mukutar Galadanci kan yadda yake tallafawa mutane, har ma ya jaddada goyon bayansa a madadin waɗansu.
Harkar nan ta haske tun da ta zo garinmu, a yanzu nan in ka je Shingurin sola ce baka da wani adadi ko ina ga nan ta haska. Makotanmu muka ce to ba abin da zaka samu baka nemi makocinka ba. To makotan nan namu muna zuwa kafin mu je ma a neman mu suke yi. Muka je muka ce to ga fa tafiya ta zo ta. Suka ce to ya za a yi? Muka ce ah to yanda za a yi gashi. Suka ce to alhamdulillah su ma za su yi. Muka ce to bari mu kira shugabanmu na mazaɓa ya san kuna nan. Muna sanarwa shugaban mazaɓa ko ya ce to mu ebo su mu taho gun Alhaji Dan Baba. In Allah ya yarda daga Dakwaro, Bakatima, Fulaninmu, Adinaga, kai nema alkawari insha Allah har yankin Kiyako ba mu da matsala inda a harkar haske ne. In Allah ya yarda da mu da Fulaninmu APC sak bare kuma haske. Hasken nan fa aikin da yake kadai dan majalisar da yake kai he kara 10 bai yi shi. Iya he fito wannan tasa mu sanan da muka bar bai fiye kara ba. Bare wannan dan majalisa da muke da shi. Tawaga Alai Dan Baba sai dai ka gaji da in Allah da ma ba ka gaji ba. Mu ma kuma ba za mu gaji da kawo ma tawaga ba. Tawaga ce one by one. Wallahi a yanzu nan tawaga ta mu akwai tawaga da suke so mu tawo, muka ce to tunda ba mu shirya da ku ba ku yi haƙuri, insha Allah za mu je mu ma, saboda ya kamata ba dai iban gari muke gaba ɗaya muke tahowa da su ba, amma duk garin da muka je muka samu mutum 10 ko mutum 5 sai mu ce sauran su haƙuri, inda tafiya ce wacce ba za ka takura wa mutum ka ce lalle lalle sai ya je ba amma.
Isa da Hashin gurin daga jam'iyyar APC kenan. Har yanzu muna karamar hukumar Birnin Kudu don girmama ra'ayin Honorable Guda Kantoga da shi ma ke fayyace nagartar nasa gwanin, wato tsohon wakilin Birnin Kudu Abuji Honorable Injiniya Magaji Da'u Aliyu, musamman ma dai wata ziyara ta tsawon yini 3 da ya zo yankin bayan kammala karatun da ya yi.
Ban gajiya a kan cincirin da taron da aka yi na tarar Honorable Engineer Magaji Da'u da aka yi zagayen mazaɓu da ayyukan da aka yi. Na ga dandazon 'yan siyasa, 'yan jam'iyya, masu ƙuri'a, tatattun 'yan siyasa, ba wanda bai ba a gani a gurin nan.
Alhaji Guda, ana zargin kamar duk sojojin haya ne, kowa kuka ɗebo kuna ɗan baya kuɗin abinci ne yasa aka yi wancan taro.
Majoratin taron ma kowa zuwa yake da kansa, majoratin su daga masu gudu da ƙafa zuwa da babura da masu zuwa da mota da masu tafiya a ƙasa. Na gaya fa nake fa 'yan ƙuri'a fa, 'yan jam'iyya masu ƙuri'a, ba wai 'yan wanki da gugawa ba kuma 'yan ritaya ba. 'Yan siyasa, 'yan jam'iyya, ba wanda bai zo gurin nan ba.
Bahaushe ya ce wai ba girin girin ba mai guda.
Ya dama abin da ake jira kenan ya fito. Dama fitowarsa ake ta neman jira. Kuma Allah ya fito da shi. To muna wa mutane bangajiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Allah ya saka wa mutane da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka akan abin da aka yi na alkhairi.
Wadan ka ɗauko ɗan bare ma ya maka ƙwadago kuma me abun godiya ba shi ya kamata ya gode ma ka ba shi abinci.
Aya APC a taron da muka yi ba zancen ɗan ƙodugo, ba wai ɗan siyasa ɗan bani na sa aljihu ba ko ɗan wanki da guga ko ɗan ritaya ba, babu shi. Duk a cincirin da muka yi ai abu nishaɗi ne da murna ne fito da kowa, tunda yawo aka yi na buɗe ayyuka wanda Baka kan kujera ma kayi ayyukan da ake ta mamaki.
Daga kalaman Honorable Guda Kantoga sai mu ɗauko kalaman Haruna Tsallakawa da ke yabawa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a matakin farko kafin ya sauka zuwa ga siyasar ƙungiyarsu ta Kankana.
Diba da irin abin da gwamna yake yi, mu ma yau muka kawo jagoran mu Alhaji Musa da Kana, ciyaman ɗin Kankana jihar Jigawa. Kowa ya san abin da gwamnatin jihar Jigawa take yi na gaskiya, na taimako, na adalci. Amma akwai tasgaro a ƙungiyar mu ta Kankana. Tun da aka kawo ƙungiyar Kankana take faɗi tashi da taimako, ba wani abu da gwamnati ta taɓa yi a ƙungiyar Kankana, ko taki ko magani. A baya har wani alkawali aka ɗaukar wa ƙungiyar Kankana za a ba ta gona a jeji, amma har yanzu bai samu ba.
To ko dai ba a yaba da irin yadda ku kuka ba da gudunmawa ba ne a kunshin gwamnatin ko kuma kawo al'umma ci gaba?
Mai girma gwamna da shi muke kira, irin mutanen nan su Alhaji Musa Dikana mutane ne wanda yake nema masu son zaman lafiya, masu kawo ci gaba, wanda suka san darajar al'umma. Ya kamata mai girma gwamna, ciyaman ɗin 'yan Kankanar jihar Jigawa, a tuna da shi, a yi tafiyan nan da shi don mai son ci gaba ne.
Haruna Ɗanzaki Tsallakawa kenan. Daga wannan sai yankin ƙaramar hukumar Kiyawa da ɗauko kalaman Abubakar Umar Tsirma da ke yabawa baban gida IBB Suya kan yadda yake ɗaukar ɗawainiyar mutane.
Irin alherin da yake yi mana da mu matasa da mabiya da iyaye da tsofaffi, magana ta gaskiya sai dai kawai a yaba wa mutumin nan, dan sai dai addu'a kawai, dan babu wani abu da za a iya biyan sa. Dan ko mu party chairman ɗin da muke nema na local government, gaskiya addu'ar mu muna kallon kamar ma ya fi ƙarfin wannan, saboda hidimar da yake yi wa jam'iyya. Wallahi kujerar party chairman bai zama lalle ta gamsar da shi akan wannan abun ba, saboda na farko yana tallafawa marayu, yana taimakon gajiyayyu, yana taimakon tsofaffi, ai su ne ma gajiyayyu, matasa. Dan jarida, abin da nake faɗa ma ba zai faɗi ba, saboda irin hidima da yake yi da al'umma da yanayin da yake kyautatawa. Yanzu kamar misali hawan da aka yi jiya, an man naɗi na hakimi wanda ba ma mai ƙasa ba ne ba, amma ka je ka ga dandazon al'ummar da aka tara tasa a yar gaba. Sannan aka daɗa iyowa ayari aka dawo Shuwarin, mutane sama da mutum 100 haka aka yi hawa a Shuwarin, aka zo aka kai gaisuwa gidan hakimi. To duk mutumin da yake da wannan al'ummar da akwai kyautatawa a ciki. To alhamdulillahi, mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna yi wa matasanmu da iyayenmu da dai abokanai da suka je suka taya mu wannan cincirindo na wannan naɗi, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Abubakar Umar Tsirma daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kiyawa kenan. Mulika ƙungiyar nan ta non indigene don ɗauko godiyar mambobin ƙungiyar ta bakin Moses Wayama bisa mukamin da ya ce an ba su cikin ƙunshin gwamnatin jihar Jigawa.
Gaskiya abinda zan ce da gwamnatin jihar Jigawa godiya ce zai kuma mai girman gwamna, gaskiya muna masa godiya. Ubangiji Allah kuma zai maimaita mana.
Kamar me ya muku har kuke ta wannan godiya?
Gaskiya godiyan da muke yi, ya ba mu SA1, ya ba mu SA2 a no indigene duka. SA1 Mr. Gabriel Mabudu, muna masa godiya domin shi ma yana da kwakwali namijin ta mana lokacin da za mu zo mu yi zaɓe 2027 inda yardan Allah, no indigene suffice kai no indigene ne a Jigawa State duka mu nashi ne, kuma vote namu ba zai je ko ina ba, a kansa vote namu zai tafi.
Kamar shi Gabriel Nwobodo da yake wakiltar ku a gwamnatin jihar Jigawa, kun yaba da irin abubuwan da yake muku?
A ƙwarai mun yaba sosai, gaskiya ya mun yaba saboda ya yi kwakwali namijin kwakwali, gaskiya ya yi.
Kwada ita ma shugabar mata Patient Abubakar a wannan ƙungiya ta non indigene, haɗin kan da gwamna ya samar cikin ƙungiyar ne take masa godiya, har ma da irin hidimar da waɗanda ya naɗa a matsayin wakilansa suke tallafa musu.
Bisa ga yadda ya haɗa kanmu mu 'yan non indigene a kasan Jigawa, mu ba taɓa mana wannan ƙoƙarin ba. Sai lokacin shi. Ya zaba mana leader mu shine SA1 Gabriel Nwobodo. Gaskiya muna tafiya tare da shi, kuma gaskiya yana yin mana daidai. Duk abin da ranka daidai ya bashi baya manta da mu, zai kira mu ya haɗa kanmu gaba ɗaya, ya ce to ga abin da ya bayar ga shi, a je a yi san abin da za a yi da shi, a ba 'yan uwa duka wanda muke tare da su. Sannan kuma gaskiya muna ma mai girma godiya a Christmas ɗin nan, gaskiya abin da ya yi mana muna ce masa mun gode.
Bishir Abubakar daga ƙungiyar non indigene kenan. Yanzu kuwa sai mu ji ga kalaman Tasiu Isa Gurduba wadda ke yabawa jagoran gwamnatin jihar Jigawa shi ma da kuma injiniya Sani Garba Anto.
Abin da muke faɗa ya tabbata. Dan al'umma yanzu da ƙungiyoyi na masarautar Dutse ba ka ce ga mace saboda tsabar yawan da suke ma bawan Allah har gyangyaɗi yake tsabar kallon jama'a tun daga ƙarfe 7 ta safe an je masan ƙarfe 1 na dare kullum kwan duniya dan mutum ake karɓa a gidansa a birnin Kudu. Kaga abin da muka ga jama'a ta zama gaskiya. Kuma ina son ga maka Nura, duk Dutse Emirate ai ba mai ja da wannan gidan.
Wani zai ce me sabo a ciki ga ɗan siyasar da ya nuna wata buƙatar al'umma ke?
Ai ba shi ya nema ba. Kar ka manta ubansa ba shine shugaban siyasar ta wannan jihar ma ta Jigawa. Shi mu Garba Alta ga dattafe siyasar. Yau a masarautar Dutse mutum ɗaya zo ce ba zai gidan Garba Alta ba, ai ko a rediyo babu shi. In zai kansa adalci. Kuma ka shiga garin Birnin Kudu ka tambayi tarihin Sani Garba Alto. Ai mutum ɗaya ko karaman yaro da zai ce maka a wannan gidan gidan mutunci ne. Saboda Dutse Emirate Sani Garba Alto Rami in Allah ya yarda. Mutum ne yake da bushin a zuciyarsa na taimaka matasa, na kawo manyan makarantu.
Amma wani zai ce kwamara a bari lokaci ya zo mana ya halin su al'umma su faɗa abin da suke buƙata.
Ai me kamar zuwa kan aika. Saboda haka ma nake so mu yaba wa mai girma gwamnan jiha Malam Umar Namadi Dan Modi. Aikin nan da aka bayar daga Subeb zuwa Koro mun nuna abin da baka sani ba. Da aka canza kamfanin aka biyo Gerawa, wallahi rantse maka nake sabbin motoci Gerawa ya kawo ake wannan aiki. So kai sa muke kira dan muna ga mai martaba sarki da Masar sarki ta taimaka ta naɗa mana gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi dan amanar Dutse.
Tasiu Isa Gurduba kenan. Daga ƙungiyar 'yan gwangwan reshen jihar Bauchi, shugaban ƙungiyar muka jiyo Alhaji Shagari Muhammad na yi wa gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi godiya bisa jin daɗin yadda yake ayyuka da kuma riƙewa takwaransa kana shugabansa na jihar Jigawa.
Ganin irin yanayi na ayyuka na alkhairi da ayyukan raya jiha da yake yi, wanda kusan inda mu za mu bayar da shugaban ma'aikata na gwamnonin ƙasa, za mu ce gwamnan Jigawa ya kamata a ba, saboda irin ƙoƙarinsa da jajircewarsa wurin ganin ya faranta wa al'ummar rai. Kuma mai girma gwamnan Jigawa ya karrama mu, domin ɗaya daga cikin jigajigan shugabanninmu na ƙasa, Alhaji Ibrahim Ɗan Iyan sarkin ƙarafunan ƙasar Hausa, kuma mai magana da yawon ƙungiyar masu sana'ar karafuna na ƙasa baki ɗaya. Mun ga abun mamaki na halartar gwamna wannan taro, wanda hakan yana nuna irin yadda gwamna yake ɗaukar dukkanin mutanensa da matuƙar muhimmanci. Wannan abu ya faranta wa kowa rai kuma ya ƙara wa shugabancinsa daraja da girma a cikin waɗannan al'umma masu yin harkar karafuna, ba ma na jihar Jigawa ba, na ƙasa baki ɗaya. Domin wannan abu ne wanda dukanmu ya karrama, ba iya shi Alhaji Ibrahim Dan Iya kakakin wannan ƙungiya ba, wannan ya karrama mu ne duka. Lokaci yana nan da za mu yi ba da gudunmuwar mu 100% ko a jihar Jigawa ko a matakin ƙasa ma a siyasance na wannan girmamawa da karramawa da ya mana. Kuma yana riƙe da ɗan uwanmu, abokin gwagwarmayar mu, abokin sana'ar mu, Alhaji Ibrahim Dan Iya.
Shagari Muhammad shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan na jihar Bauchi kenan. A nan ma dai SA Bashir Ibrahim Mango ne yake shan yabo daga bakin matasan garin Nafara, kamar yadda Murtala Dauda Nafara ke tsokacin a madadinsu.
Ni ne sakataren ƙungiyar ɗalibai na garin Nafara baki ɗaya da kuma ƙungiyar matasa na garin Nafara. Muna cikin farin ciki kasancewar mai girma gwamnan matasa da ya zo garinmu, ya zo ziyarar gani da ido domin ya tattauna da 'yan uwansa matasa sakamakon abubuwan da ake na alkhairi, domin mu ma kar a bar mu a baya. Ya zo mun tattauna da shi a batutuwa masu yawa, kuma mun ji daɗin zuwansa 100%, inda muka nuna farin cikinmu gaba ɗaya, mun fito baki ɗaya domin mu karɓe shi. Sannan babban abubuwan da suke damu mu a nan gari, mai girma shugaba ya faɗa, kuma sannan ni ma gashi ina maimaitawa. Na farko shine muna fama da matsalar ruwan sha a wannan gari namu. Bayan haka akwai makarantar mu, muna da jiniyo, an ba mu jiniyo sama da shekara 15, amma har yanzu ba a gana mana jiniyo a garin nan ba. Muna da ginin firamare guda biyu, amma jiniyo har yanzu ba gini. Wannan da aro muke gini, har yanzu jiniyo aro muke yi. Muna mika kokenmu zuwa mai girma gwamna domin a dube mu.
Ba wai iya Murtala Dauda ne ke wannan magana ba, ko da shi ma Haruna Muhammad Nafara irin waɗannan buƙatu da kuma yabo yake tafa da shi.
Da yau ɗin nan muna cikin farin ciki, mu musamman matasan garin Nafara. Saboda irin soyayya da ya zo nuna wa matasa na garin Nafara, ya nuna cewa yana tare da su kuma zai kai su duk inda ake tunani, zai sa a kawo ci gaba wannan gari da izinin Allah. Abin da yake damun mu a wannan gari bai wuce ruwan sha da muke famar matsala da shi ba. Sannan akwai asibitin mu da mai girma dan majalisa ya zo gina mana, wanda har yanzu inji na Magaji Da'u Aliyu wanda ya zo kawo mana da kansa ya gina mana wannan. Kuma har yanzu wanda Wanda muka ce insha Allah zai dawo da izinin Allah domin ya zo buɗe wannan asibiti da kansa, ya kuma ga zuba mana magunguna da kansa, ya kaddamar mana da likitoci manya-manya masu 'yan basira a ciki. Sannan muna da matsalar kasuwa, rumfunan kasuwa waɗanda muna da matsala kansu.
A madadin dukkanin abokan aiki, Basir Ibrahim Garu da kuma Nura Garba, sai injiniya Ayuba Aminu Dutse. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, nake cewa mu haɗu ta cikin wani shirin na Baki Kan Yanka Wuya. Daga nan gidan Rediyon Freedom, muryar jama'a.